Ce to ga abin da zaka ma iyayenka: imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma. Wane mutum? Idan ka rayu da iyayenka wato suka manyanta, girma ya zo musu, ɗaya daga cikinsu ko su biyun gaba ɗaya. Yanzu wani yana tare da iyayensa, dukansu guda biyu suna nan a raye, sun tsufa. To hidimar da za ka yi musu tana da bambanci da wanda yake da ɗaya daga cikin guda biyun. Ana buƙatan ka yi haƙuri da su irin haƙurin da suka yi da kai kana ƙarami. Idan baka san kanka kana ƙarami ba, ai kai ma yanzu kana ganin ƙaramin yaro ai ko a gidanka ko a gidan wani. To daga nan za ka auna kanka, da fa ni ma haka nake, da fa haka nake, kaza da kaza. Eh, saboda haka sai ka je ka auna kimar wahalar da suka yi maka. Amma kai san da kake yi ba za ka sani ba ko? To amma kana ganin misali a yanzu, ba za ta kulla kuma uffin, kar ka nuna musu ka kosa da aikin su, ka yi tsaki. Mahaifinka ko mahaifiyarka ka ce in yin kaza ko ina son kaza ka yi, sake cewa ina son kaza ka yi, a sake gaya ma na uku sai ka yi tsaki, wai kai an dame ka. Allah ce kar ka yi wannan, kar ka yadda ka yi na iyayenka wannan. Wala tanharhuma, wane mutum? Ballantana ka daka musu tsawa. Yanzu Allah ka mu zamanin da ‘ya'ya suke dukan iyaye, ɗa ya daki mahaifiyarsa, ɗa ya ba da mahaifiyarsa ga masu shan jini, shi a masa kuɗi ya ji daɗin duniya. Wa ƙullahuma ƙaunan karima, an za ka musu magana, ka musu magana ta girmamawa, ba a ɗaga murya akan maganar iyaye. Malamai suka ce mutane guda huɗu ba a ɗaga murya akan maganarsu. Na farko shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk albarkacinsa ake ci aiko, la tarfa'u aswatakum fawqa menene sautin nabi, kar ku ɗaga muryan ku sama da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana manzo Allah magana ba ka ɗaga murya. Malamai suka ce na biyu su ne iyaye. Idan kana magana da iyayenka kar ka ɗaga murya a kansu. Gashi na Allah ya ce wala ta wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗi magana mai daɗi, ba kuma ɗaga murya, ballantana a daka musu tsawa. Mutum na uku an ce shi ne shugaba. Shugaba da kowane irin shugabanci, wanda yake shugabanka ba ka ɗaga masa murya, ba ka ɗaga masa murya. Mace shugabanta shine mijinta, ma'aikaci shugabansa shine shugabansa. Na hudunsu shine malami mai koya maka addini, mai koya maka ilimi, kar ka ɗaga masa murya. Ko kafinta ne, kai yaron kafinta, to malaminka ne kafinta, kar ka ɗaga masa murya. Kai direba ne, a shi direba ne, kai kuma yaron mota, kar ka ɗaga masa murya, ai shi ma malaminka ne ko? Wanda ka duk mai koya maka wani abu, ko na addini ko na rayuwa, sunansa ne, sunansa malami. Ya ga sai malami kaza mai koya mun kaza, amma dukkansu malamai ne. To kar ka ɗaga musu murya, ka musu magana, magana ta girmamawa. Baba an ce, ba za ka ce baba ka ce baba ka, ai baba ka ce, a'a, da kwaban yara ake yi, Ce ai baba an ce ka ce ka ɗin nan kana ganin kayan rashin ladabi. Amma ya rayuwa take a yau, sai dai a ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa Hafiz lahuma janaha dhulli min ar-rahama. Wane mutum! Allah ya ce ka sassaukar da fuka-fukanka a gare su na jin kai, ka nuna musu kai ba kowa ba ne, a shirye kake ka yi musu duk abin da suke so. Wasu malamai suka ce in za ka shigo ka zo ga da mahaifinka, kada ka yi wanka, ka sanya sutura masu kyau, za ka fita sannan ka zo gaishe shi. A wata ganin ga shigan da ka yi yana so ya sa ka wani aikin, amma sai kau da kai. Saboda haka kar ka sa kayan tukuna, ka zo ka gaishe shi tukunna. An ka ji ya ce maka ba abin da za ka masa,